Allah ya ba da labari, Allah ya ci gaba, Allah ya ji kansa. Damar hauna lafiya salama, ko gyara ne. Ya sha, ya sha. Ba da lafiya.
Fatiha da salatul Fati.
Ya sha ku malamai, an gaishe yara sun lafiya, yara sun ƙofa lafiya. Amin. Ba sarki ya gode, ya sha ku da su, ya sha ku ma'aikata, amin. Ya sha ku. Yara sun ƙofa.
Salatul Fati.
Yara haure lafiya. Haure lafiya, salamu. Yara daidai alfarma. Yara daidai salamu. Lafiya. Amin. Amin. Sarki ya sha ku sharifai, ya sha ku sharu, an gaishe, an gaishe, ya. Amin. Madalla sarki, madalla sarki Sambo. Ya sha ku.
Ya cike gurbin wanda Allah ya. Na je garin Kincau. Ya shafi wannan gari. Allah ya taimaki sarki. ‘Ya'yan dagacin Kincau sun gabato min da takarda tare da bayani a cikinta, suna sanar da ni cewa sun yi maslaha, sun amince. Allah ya taimaki sarki. Na tambayi ‘ya'yan sarki da ‘yan. Allah ya taimaki sarki. Bayan gabato min da wannan takarda ta maslaha, na sanya ranar Juma'a 9 ga watan 8 don gabatar da sauran sarakunan da limamai da wakilan dattawa da shugabannin matasa. Allah ya taimaki sarki. Na gabatar musu cewa da amincewarsu, kuma sun amince Malam Muhammadu Umar, in sarki ya yarda, ya zame musu dagacin Kincau. Allah ya taimaki sarki. An haifi Malam Muhammadu Umar a garin Kincau a cikin 1900 a gaban marigayi mai girma Ali. Martaba sarki, da ɗan sarki da za a tabbatar da shi sarkin ƙofar sabuwar ƙofa, wato ƙofar Gudu. Bayan gaisuwa da bi da biyayya da girmamawa, Allah ya taimaki sarki ya kiyaye shi a dangane da takardar sarki mai lamba.
Tara wajen sarki za ta yi mubaya'a. Abin da ake nufi da mubaya'a shine ɗaukar alƙawari za ta yi biyayya ga umarnin Allah, za ta yi biyayya ga umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ta yi biyayya ga umarnin sarki. Za ta yi wannan mubaya'a ne alal kitabi wa sunna, a bisa littafin Allah, Alƙur'ani, da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ita wannan sarauta tamu an kafa ta ne Ita wannan mubaya'a ta samo asali tun zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da ya shugabantar da ɗaya daga cikin al'ummarsa, sahabbansa, don ya jagoranci wani ɓangare na al'ummarsa, to yana yin irin wannan mubaya'a. Sannan Manzon Allah ya masa umarni na yadda zai riƙe jama'a a cikin adalci. Don haka yanzu ka tara hankalinka waje ɗaya, idan ka yi wannan mubaya'a, ka saurari umarnin da sarki zai maka.
Allah ya kama, in ji sarki. Banda zalunci, in ji sarki. Kar ka yi, kada ka bari a yi. Banda mu'amala da ɓarayi, in ji sarki. Ka zauna lafiya da jama'a, in ji sarki. Kafa daidai.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun zo wannan masarauta ne, mun zo gurin sarki domin
Godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci, ya dawo mana da shi sarkinmu.
Sarki mai kula da talakawa, mai hidimta wa talakawa, muka zo mu nuna farin cikinmu da goyon baya da fatan alkhairi a wannan masarauta. Mun gode, Allah saka da alkhairi. A madadin ni matar Ida Mustafa Ida Maryam Salisu Muhammad, haka matar Ida Gaware da Surayya da Madobi, Albasu, Ungogo, Ƙaraye, Rano da kuma Nasarawa. Mun zo ne bisa wakilcin ragowar 'yan majalisu mata da muke, muka zo mu gaida sarki, mu nuna farin cikinmu. Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Allah ya taimaki wannan masarauta. Mun gode, Allah ya ba wa jihar Kano zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya taimaki sarki.
Ya gode muku bisa ga wannan ziyara da kuka kawo, kuma sarki yana ƙara gode muku bisa ga addu'o'i da kuka yi, da fatan Ubangiji Allah ya karɓa kuma Allah ya amsa su. Sannan sarki ya ƙara da cewa mazajenku, sarki yana gode musu bisa ga cikakken haɗin kai da kuma tsayawa da suka yi akan ayyukansu bisa amana wajen tabbatar da dokoki ga al'amura da suka shafi ci gaban al'umma. Sarki yana horonku da ku ba su cikakken haɗin kai kuma ku taimaka musu wajen samun cikakkiyar kwanciyar hankali yanda za su ƙara samun damar ɗaukan wannan amana da gudanar da ayyuka da za su kawo ci gaba na al'umma. Kuma sarki yana ƙara gode muku bisa ga wannan ziyara, kuma kamar yadda kuka zo lafiya, Allah ya mai da ku lafiya.